Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Farfajiya, wanda yake zuwa muku daga tashar mu ta New Africa TV Hausa, tare da ni Abdulaziz Rabiu Jikan Liman. Kamar kullum, kamar yadda kuka san al'adar wannan shiri yadda take, musamman a daidai wannan lokaci da ake tsaka da cin kasuwar siyasa a tarayyar Najeriya, shirin ya mai da hankalinsa ne domin tattaunawa akan abubuwan da suka shafi waɗannan harkoki na siyasa, domin wayar da al'umma da kuma zaburar da su gami da nuna musu abubuwan da ya kamata su aiwatar a wannan lokaci. Yau ma shirin namu ya yi tanadi na musamman a inda za mu yi waiwaye wanda ake cewa adon tafiya. Kai tsaye a wannan rana za mu tattauna ne akan abin da ya gabata a kwanaki hudun da suka wuce, domin dai mu sake yin tuni ga al'umma, su kuma wato ainihin sake jan ɗamarar su, su ɗaure da kyau domin tunkarar ranar Asabar mai zuwa, domin fita da kuma yin zaɓe ingantacce cikin nutsuwa ba tare da wato ainihin matsaloli ba. Kai tsaye a wannan rana muna tare da babban bakon namu, wato Malam Abubakar Bello Abdullahi. Malam Abubakar Bello Abdullahi, muna maka barka da shigowa wannan shiri.
To, ina yi muku fatan alkhairi.
Masha Allah. To jama'a masu kallon mu, kada dai ku manta, kamar kullum, kamar kuma kowane lokaci, yau ma za ku iya shigowa kai tsaye daga ko'ina kuke a faɗin duniya domin yin tambaya, neman ƙarin bayani, ko ma ku bayyana irin taku gudunmuwar dangane da wannan batu da za mu tattauna mai matuƙar muhimmanci ta kan lambar wayan mu kamar haka: 002491834434688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku, sai mun ji daga gare ku. A ɗan uwa Malam Abubakar Bello, ka ji abin da shirin namu zai tattauna. Kacokam zai yi waiwaye ne wanda Hausa yake cewa adon tafiya. A makon da ya gabata, ko mu ce a wannan mako da muke ciki, a farkonsa mun fara tattaunawa ne da mahimmancin fitar al'umma filin zaɓe. Duba da cewa an gudanar da zaɓe na shugaban ƙasa, zaɓen gwamnoni kuma da 'yan majalisun jihar su shine yake tunkaro al'umma. Shirin ya ɗauko wannan batu ne kasancewar bincike da ya gabatar na rashin fitowar wasu daga cikin mutane zaɓuɓɓuka na shugaban ƙasa, a zaɓuɓɓuka na wato ainihin gwamna, kasancewar sun yi na shugaban ƙasa. Wasu na ganin cewa wane suke so a shugaban ƙasa kuma ya samu nasara, to ƙurin ƙus komai ya wuce, ba sai an fito an zaɓi gwamna da kuma 'yan majalisa ba. Wani kuma yana ganin cewa wane yake so a matsayin shugaban ƙasa, to yau an wato ainihin yi wannan zaɓe bai samu nasara ba, da haka ba ma zai fito ya kuma ɓata lokacinsa a wajen zaɓen gwamna ba. Kai tsaye za mu fara wato ainihin tuna wancan, kana mai sharhi a kansa, sai kuma mu tsallaka abu na gaba da muka tattauna a kansa. Yaya kake ganin mahimmancin fitowar al'umma da kuma tsayawa tsayin daka wajen ganin cewa sun kaɗa wannan zaɓe na wato ainihin mataki na gwamna na jihohi?
To, bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiru wa natubu ilayh. Muna yi wa 'yan uwa da abokanan arziki fatan alkhairi a duk inda suke, da masu sauraro da suke ba da lokacinsu don jin wannan tasha mai albarka ta New Africa TV. Wato hakika al'umma fitowarsu zuwa wajen zaɓe shine alkhairin ci gaban ƙasa.
Na'am.
Wanda idan suka fito suka yi zaɓe, to kamar ya kasance nan gaba ba su da shakku ne. Tunda za ka samu mutum ya ce yana son masalan Buhari, Muhammadu Buhari, Allah ya ƙara mai lafiya kuma ya bashi ikon gudanar da abin da yake so ya ga na alkhairi, ya cimma abin da ake buri na ƙasar Najeriya gaba ɗaya. So sai ka ga ya kasance yana son sa, to kuma dan ya ci sai ya ce to ai ba wani shaura. Tunda dai ga
Gwamnan jiha babu ruwansa da shi.
Ba ruwansa da gwamnan jiha, ba kuma ruwansa dan majalisar jiha.
Ko ɗan majalisar jiha. Na'am.
Kuma yana mantawa a matsayinsa dan ya zaɓi Buhari, ba fa zai samu dama fa wacce zai tattauna da Buhari ba.
Haka. Tunda yana can ƙasa.
Amma Yana can.
Kuma abubuwan mataki-mataki ne.
Kuma ita rayuwa step by step ce. Amma me dan majalisa da yake gani na jiha, mai biyu ya san gidansu, makocinsa ne. Shine wanda zai iya zuwa ya kwankwasa mai ga fa halin da talakawa suke ciki ko kuma ga halin da al'umma suke ciki.
Na'am.
Sannan ya ƙara gaba shi kuma wajen gwamna, idan ana tattauna a majalisa ya ce ga halin fa da al'umma suke ciki.
Na'am.
Gwamna yana da ikon da zai samu shugaban ƙasa.
Na'am.
Maybe ma In ka cire iko, mai bi ma akwai wani kwantar da shi wanda a lokacin wasuɗa uku, marhala uku, daga ɗan majalisa sai ta tafi wajen gwamna, daga wajen gwamna sai wajen shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa ya fi kowa son ya ga ƙasarsa ta ci gaba idan duniya ko don a yabe shi.
Na'am. Wato kenan ina fahimci bayanan naka.
Na'am.
Su mutane idan suka koma suka yi tunani na mahimmancin da zaɓen 'yan majalisun jiha da kuma gwamnonin jiha yake da shi. A kenan kila babu wanda zai yi saura a gida, duk wani wanda ya mallaki katin zaɓe zai zabura a ranar Asabar. Kila ma tun da asuba zai je kama layi ba tare da
Ai turan Juma'a ya dace ya jahaza abin da zai jahaza.
Wato ya shirya komai.
Bi ma'ana ya shirya komai. Idan ya shirya, so daman shi rayuwa tana tafiya da tsari ne. Wato yau na gama cin kasuwa ta ƙarfe 12 ko kuma a da yamma ƙarfe 6, to gobe me zan yi? Ita rayuwa komai da kake gani sai kana auna shi. Ai shugaban ma da kake zaɓarsa ba kana zaɓarsa ba ne domin iya yau ya magance ma iya kwatoci ba ne in kwata ce matsalar ku.
Akwai abubuwa da dama.
Kana so bayan an masalan an gama da ɓangaren kwata, to shin kuna buƙatar ruwa? Sai a shige shi. Shin kun wuce wannan ɓarin? Kuna buƙatar ku ga an yi muku hanya, an fitar muku da titi?
Na'am, ɓangaren lafiya.
Sannan yayuwa, sannan ka zo ɓangaren lafiya, shin ya kuke ganin asibitoci? Mutum nawa ne ma'aikatanku? Shin ma'aikatanku 10 ne? To ita wannan ariyar da kuke ciki, shin kamar ma'aikata nawa ta dace? Kuma ɗakuna nawa asibiti ya dace a wadatar?
Na'am, wato kai tsaye komai in ba a tsara shi yadda ya kamata ba, to akan iya samun matsaloli.
Akan iya samun matsala.
Na'am, to kai tsaye kafin mu ji yadda ya kamata mutum ya tsara ita karan kanta ma fitar da zai yi zuwa wajen rumfar zaɓen da yake da wato ainihin kati a ita, za mu so mu ji bayan shi, duk da cewa baka gama bayani akan mahimmancin ma da suke da shi ba. Za mu so bayan shi wannan mahimmancin in an karasa, sai mu ji kuma wato ainihin yanayin yadda ya kamata a ce an tantance su tsakankanin wa'annan, tunda 'yan takarkaru ne suka fito da yawa, wane yana so, wane yana so, wane ma kuma yana so.
To kamar yadda al'umma suke ɗaukar ɗan siyasa a koyaushe maƙaryaci, ko kuma a koyaushe suke ɗaukar ɗan siyasa wanda yake saɓawa, kamar yadda hadisi ya bayyana, za ka iya aminta da mutum ya maka ha'inci, ga ka yadda da shi kai waye. Jama'a gaba ɗaya sun ɗau ɗan siyasa haka ne. Kawo gani a ce yanzu na zama ɗan siyasa, wani baya tunanin me zan haifarwa da al'umma ko wane ci gaba na al'umma nake so in ba su. Kawai tunaninsa kuɗi zan yi ba. Don haka bai da lokacin da zai ji magana ta, kuma bai da lokacin da zai saurare ni. Duk kuma abin da nake ƙuduri da shi wanda zai taimaki addini, ya taimaki al'umma, bai da lokacinsa. Tunaninsa kawai iban kuɗin al'umma nake so na yi.
Na'am, to
To don haka mutum bai da hujja da zai yi wannan sai lokacin da ya kasance ya fito ya kaɗa maka ƙuri'a. Na zo na ƙaddamar da kaina, na ce to insha Allahu rabbi, a matsayina na ɗan siyasa, ni wane wane, idan na zo na ci zaɓe, kun ga wannan bola da kuke gani, in Allah da zan mai da ita titi. To majoratin 'yan siyasa za ka samu wannan ne su gaskiya a ransu ba. Wannan titin da yake bayyana muku cewa in ya hau kan dutse ko ya hau kan shara ko mai ƙasa ce ma ya ce zai mai titi, wani za ga gidan ƙasa ne da shi. To ai gidansa zai fara gyarawa. Wani ya ce muku Allah yadda makarantu ne zan gyara muku su insha Allah, ba kwano za a kawo malamai, to wani insha Allah za ka samu ɗansa zai kai ƙasar waje.
Ba ma wannan makarantar ba, ɗungurungum sai ya bar ƙasar da
Ba wannan Wani za ka ji ya ce ai ga gari a gidan rediyo babu, idan an yi accident babu mota da za ta je ta kai ba za ta wani sai ka samu a wai motar nan ta yan kwana-kwana da yake nufi za a siya, shi zai canja kansa, mai bi Toyota ce sai ya sai Prado.
Na'am, to baka ganin cewa wasu daga cikin 'yan siyasa da suka ɗauki irin wannan halin, ba duk gaba ɗaya ba, su ne suka jawo wa raguwar, tunda an ce wai a ɗan kuka shi ke ja uwarsa jifa, Hausawa kuma suka ce wake ɗaya shi ke ɓata gari. Baka ganin waɗannan 'yan siyasa wasu daga ciki da suka ɗauki wancan aƙida su suka shafa ragowar irin abin da ake cewa kashin kaji?
Eto, ka san aka ce a rayuwa shi ilimi wani abu ne wanda ya shafa komai. So akwai maddar da zaka ji ana kira ilimin nafsi, ta sanin ɗan adam, wanda mutum cokali zaka bashi ka ce ibi miya, Matuƙar ya cusa, baka san gaibu ba a cikin miya, zaka iya sanin da nama zai ci ko ba za nama ba zai yi ba. Sabida to yanayin yadda yake juya Eh, to in kana da ilimin ɓangaren nan zaka sani.
Wato yanayin yadda yake jujjuyawa da lalubowa.
Amma mai la alamul gaibu illallah, wannan dai sani ne na wani ɓangare. To jama'a Eh, kai alamu ne wanda sun riga sun nuna.
Kai alamu kawai ka gani.
Yanzu a masalan kai kana karatu a ɓangaren lafiya, la'alla kai ba bai zo ɓangaren ka ba, ya ce bai da lafiya, a kan titi zaka ga mutum kawai in ka gan shi yana tafiya, la'alla ka iya gane cutar da take damunsa.
Yanayin abubuwan da suka bayyana a jikinsa.
A jikinsa, yauwa. Sannan ka ɗauka kamar alkali, alkali zai iya zuwa wucewa ya ga wani ya yi kisa, ya gani da idansa, amma ba shi ake so in an je kotu ya bayar da hujja ba. Mai baki shi zai kayar da wancan, amma me shi a lokacin da ake tattauna ya san mai gaskiya, ya san mara gaskiya. To da haka a koyaushe al'umma ba kowa ne yake da ilimin gane cewa wane fa ba akan daidai yake ba, ko wane ba zai mana abin da muka zaɓe shi ba. Amma sai kasance kawai wani in ka ji na ce kai wane fa gaskiya ba zai wa al'umma abin da suke so ba, to sai ta zagawa duk inda ya zauna, duk majalisa, sai ya ce ai wane ma ai an ce ba abin da zai.
Na'am, to kai tsaye.
To kaga cewa mai cewa kenan ya manta ba shi ya idrakin cewa shin zai aiki ko ba zai ba.
Shi ma ji irin abun nan na jita-jita.
To yawanci jita-jita wasu su suke ɓata wasu. Akwai wanda ba nagari ba, kuma ba abin da zaka samu wanda ba nagari ba. Amma abin da nake so in bayyana wa al'umma cewa baka da hujja da zaka zo ka cewa ɗan takarar ka bai maka abu ba sai yayin da kake da ƙwaƙƙwaran hujja a kansa.
Sai akwai dalili.
Sai akwai dalili. Yanzu ranar Asabar misali mai zuwa kenan, ka ba da lokacinka, mai bi bacci ne ba kai ba, kana da uzuri wanda da ibada ka tsaya ta iya awa daga ƙarfe 7 zuwa 2, da mai bi za ka samu wani kusanci wajen Ubangiji mai ƙarfi. To amma me ka ɗauke kasuwarka, ka ɗauke tunaninka, kana da iyali, kana da komai, duka ba su akan ka zo ka zaɓuwa, akan ka zo ka zaɓi nagari, ko kuma in ce akan mutane su zo su zaɓi ra'ayinsu, tunda ba a gane cewa mutum nagari ne sai yayin da ya ci kuma aka ga abin da ya yi wa al'umma.
Na'am, to amma idan muka yi duba da yanayin yadda siyasar ta juya, tunda Hausa ana cewa in kiɗa ya canza to dole rawa ma ta canza. Yanayin al'ummar Najeriya ya canza daga rashin wayewa akan harkokin siyasa da kuma gudanar da takarkaru zuwa sani na wato ainihin harkokin siyasa da kuma yadda ya kamata a gudanar da takarkaru. Hakan ya sanya wasu waɗanda ba su da ra'ayin yin siyasar sun shiga. Wasu kuma waɗanda mutanen kirki ne sun ja baya, sun tsame kansu, suna ganin cewa tunda dai siyasa nan wasu sun gurɓata ta, to mu fa ba za mu kai kanmu ba, kamar yadda kai bayani a ɗazu, mu ma a dinga mana kallon irin waɗancan. An ɗan samu wato ainihin farfaɗowa daga dogon suman da ake. Baka ganin cewa idan al'umma suka tsaya suka duba 'yan takarkarun gabaki ɗaya, kowanne su yi masa kallo tun daga tsolo har ƙuru, wato tun daga sama har ƙasa, da kuma irin abubuwan da ya gudanar a baya cikin rayuwarsa, ma'aikaci ne, a'a dama ya je majalisar nan dawowa yayi, a'a gwamna ne ya yi maimaici yake so, ko ma dai yaya ne, ko da shi ɗan kasuwa ne, ƙila akwai hanyoyin da al'umma za su iya bi. Baka ganin idan aka bi irin wannan mataki za a iya tantance mutanen kirki a cikin waɗanda suka fito, kana kuma a yi ƙoƙari a ɗora su, a ba su ƙuri'u domin su samu nasarar hayewa?
Wannan haka yake. Bayar da za a yi mutum ya zauna a gida ya ce Allah ba ni kuɗi, sai ya tashi ya nema, shi kuma Allah sai ya taimake shi. To baya da za a al'umma su ta zauna su ki fita wajen zaɓe su ce Allah ya ba su nagari.
Wato ba addu'a ce kaɗai a bari ba a wannan gaɓar.
Ba addu'a ce kaɗai magani ba. Allah shi ne magani, amma sai jama'a sun tashi sun yi hoɓasa.
Na'am, kamar yadda dai shiga aljanna sai da aiki.
Na'am, haka yake. To duk wanda aka ce yana neman takara, ai ba za a ɗauko masalan ɗan Kaduna a ce shi za a kai jihar Kano, a ce 'yan jihar Kano su za su zaɓe shi ba, saboda ba san shi ba. Naku ne fa ya fito, kuma a nakun wanda ya rayu da ku. Idan bai rayu da ku ba, kar ku zaɓe shi. Tun a primary election sai ku kada shi.
Domin bai san matsalolin ku. An ce mai ɗaki
Domin bai kusan matsalar ku, shi ya san inda yake zama ya zuba kwano.
Haka, to kaga in baya cikin mutane kila ba zai san me yake damun su ba.
To in ɗauko ma misali, yanzu ka ɗauko ɗan majalisar jiha, maybe kuna da ward kamar guda 30 ko 20 a ƙaramar hukumar ku.
A ƙaramar hukumar.
To sai kasance shi ya fito.
Maybe in kai ba dan unguwarku ba ne, ni dan makocin gidanmu ne, na can ma mai biya ka. To a wa'anda suka fito, in jam'iyya biyar ce, ta ya za a ba ku gane na kirki ba? To kafin ku zo ga wannan matsayi wanda ku gane mutum na kirki, ai ku ne a cikin area ku, ku kuka san me yake damun ku, ku ya dace a ciki ku fitar da wani. Akwai wanda yake da ilimi a rayuwa, za ka same shi in ka ba shi dukiyar al'umma zai iya ci, amma sai ku san inda za ku ajiye shi. Akwai wanda ka sani ɓangare na ƙarfi a cikin al'umma, zai iya taimakawa al'umma ta nan, sai ku ɗauko shi ku sa shi. Akwai wanda za ka gan shi, yawwa, akwai wanda za ka gan shi ka raina shi, za ka ga kai a rayuwa ka raina shi, amma in dai abu ake yi na ƙwaƙwalwa, sai ga Allah intelligent ne sosai.
Wato kowa akwai fanninsa.
Allah ya ba shi ƙwaƙwalwa.
Yana da kaifin basira.
To in irin wannan ta zo, ko da kun duba kun ga cewa ba mai kuɗi ba ne, a'a, ba zai taɓa zama cikin al'umma ba kusan abubuwa kamar uku nasa ba: gaskiyarsa, riƙon amanarsa, adalcinsa. Adalci yana daga cikin tausasawa. Kuma ana buƙatar a ga shugaba yana da gaskiya a cikin rayuwarsa. Ana buƙatar kuma shugaba ya kasance yana da riƙon amana, yana da kuma tausayi. Bi ma'ana abin da nake nufi tausayi, kaka kasance
Na'am, to kai tsaye Daga wannan tausayawar, ina ganin bari mu je hutu, kana sai mu dawo mu ɗora akan inda muka tsaya.
To babu damuwa.
Jama'a masu kallon mu, kun dai ji yadda wannan shiri na yake kwararowa. Shirin namu na yau dai waiwaye ne adon tafiya akan abubuwan da suka gabata kwanaki 4 da suka wuce, duba da cewa kwanakin da suka rage a fara wannan kada ƙuri'a kalilan ne. Kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.